Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar mu ta Kimiyya a Hausa. Wannan kuma shine darasinmu na biyu akan ajinmu na AWS. So yau za mu tattauna akan menene AWS ɗin nan kuma meye cloud computing a taƙaice cikin yaren Hausa. So AWS, Amazon Web Services take nufi, abinda haruffan suka tsayawa kenan. Wannan ya fito ne daga kamfanin Amazon wanda ke sayar da sayarwa da saman yanar gizo, shine babban kamfanin. So sun fito da wannan cloud computing services ne su ba mutane, al'umma dama daga iya amfani daga abubuwan kwamfutocin da suke amfani da su, irin wanda suke amfani da su a kamfanin su na Amazon na sayar da sayarwa. So a wannan abun ne su ne kamfani na farko wanda suka fara ba da irin wannan services ɗin, wato cloud computing services, wato kwamfuta da kayayyakin kwamfuta da abubuwan da ya shafe ta akan yanar gizo. So menene wannan cloud computing ɗin? Wannan shi zai sa mu je nan gaba mu ga abin da ake kira da cloud computing. So menene cloud computing? Bari mu je gaba. So kamar yadda muka gani nan wajen site ɗin AWS ɗin ne, Amazon Web Services, sai na suke bayani akan platform ɗinsu da global infrastructure su kenan, wato menene cloud ɗin da ake ta bayani. A taƙaice bari mu zo nan. Nan kun ga suna magana akwai 22 local launch regions. Region, abin da ake nufi da region, kamar a taƙaice a ce ba gari ko kuma ƙasa wanda suke da data center su. So wannan ƙasa suna kiranta region. So suna cikin ƙasashe kenan inda region ɗin sai ke babba guda 22 a yanzu, kuma ga guda biyar sabbi da za a buɗe wanda ake aikin su kwanan nan za a buɗe su. So duk inda suke da kayan kwamfutocin nan, nan kana nan suke ajiye kwamfutocin da kuke shiga ciki da ake kira cloud computing. Wato ba a saman cloud ɗin suke ba, a ƙasashe suke a ƙasa. Amma duk inda kake a duniya ka iya samun access to wannan kayayyakin da aka ajiye a cikin region. Availability zone kuma shine kamar data center. So duk inda region yake akwai availability zone ƙaranci biyu zuwa uku a kowane region. Kamar yanzu idan an ce region South Africa region ce wanda tana cikin sabbin regions guda biyar da za a kawo. So za a iya samun availability zone ƙaranci guda uku. Shi sa suke da availability zone kusan sama da 60, wato kusan 69 kenan. Data center guda uku kowane region kenan. Idan aka ce South Africa region ne, so akwai data center guda uku wanda suke nesa da juna, wanda ko da alal misali ambaliyar ruwa ta zo ba za ta iya haɗa ukun ba. So kowace tana taimaka ma 'yar uwarta ne, tana zama kanta kuma at the same time. So kuna ganin suna akwai one local zone, akwai two more regions wanda ake tsarawa da za a ƙaro baccin wannan biyar ɗin da aka yi announcing. Wannan an kusa an gama su, an buɗe su ne ba a yi ba. Su kuma wannan ana tsari ne kan yadda za a kawo region guda biyu sabbi kenan baccin wannan 22. Sannan kuma akwai ƙasashe 25 wanda suke da kayayyakin su, wato abin da ake kira point of presence. Ko point of presence shine kamar edge location, wato su ba su kai data center girma ba, ƙananan wajaje ne, ko da ke manya ne amma ba su kai data center girma ba. Kuma su ma akwai guda 216 a wajaje daban-daban a duniyan nan, duk za mu gan su nan gaba. According to wannan Gartner, su ne masu ƙayyade ƙarfin masu ba da cloud computing services a duniya. Wanda suka ce manyan leaders ɗin su ne kenan cikin quadrant ɗin nan. Amazon kuma ga suke sama wannan, sannan mai bi musu sai Microsoft. To duk tazarar da ke tsakanin Amazon da Microsoft kun ga ba ƙaramin tazara ba ce ba. So Amazon su duk duniya ba wanda ya kai su ƙarfi da ci gaba wajen wannan tafiyar, so da su ne pioneers ɗin wannan technology inda ake magana yanzu. So daga su Microsoft sai Google. Google kun ga su ma ba zai da kamar gab suke da suka shigo wajen, kuma ba abu ne mai sauƙi su iya hita kenan. So sannan sai wanda ke bi masu, wannan kun ga babu ma visionaries in ba babu ma ko guda ɗaya, sai niche players Kamar Alibaba Cloud, Oracle, IBM, su ba su ma kai su faɗo nan wajen ba. So nan su zo nan wajen. So kun ga akwai aiki gaban su sosai. So wannan shine girman AWS ko kuma matsayinsu a cikin wannan kasuwa ta cloud computing tare da competitors ɗinsu masu bi musu a duniya. Wannan report ne 2019. So in ka zo nan ƙasa, wannan regions da muke magana inda suke a duniya suke da kayayyakin su. Kun ga su nan, kamar alal misali Sao Paulo, a Northern America ne nan, South America, sorry, suke. So kun ga nan duk region ne, duk kowanne nan wajen ko gani wannan kalar region region ne. Ireland, ga na South Africa nan, wannan shine sabon da suke coming soon, guda biyar ɗin da muka gani. Spain, daga Spain sai Milan, sannan sai Jakarta, sai Osaka. So wannan su ne ƙasashen da sabbi guda biyar suke. Kun ga wannan shine first region a Africa. So who knows, next two regions in one could be in Nigeria or somewhere. So wannan duk inda suke ne nan suke da kayayyaki. Kuma kowane region nan muke magana, mun ce akwai abin da ake kira availability zone a cikinsa. Availability zone su ne data centers ɗin nan da ke cikin yanzu ƙasashen nan, kamar yanzu South Africa da ke ba da misali, wanda ke zuwa a Cape Town very soon. So kun ga za a iya samun more than one availability zone a cikin South Africa ba, amma they are very far away from each other, amma nisan bai kai da za a ce masa region ba. So kun ga wannan kenan. So wannan kenan. Idan muka zo nan wajen, za mu ga abin da kyau. Wannan den regions ne masu wannan kalar. Kun ga wannan kuma layukan da kuke gani cables ne suka jawo, fiber cable, direct cables ɗinsu, managed by AWS from one region to another region. Look at their infrastructure. Let me go to the network mu ga very clear what does that mean. So these are their fiber cable network cables ɗin da suka haɗa regions ne all over. So ko ina kake a duniya, all these people are well connected. So their resources are very very connected. Point of presence su ne wa'annan masu pink, su ne da muke ake magana edge locations. Kun ga they are all over. Even though akwai da regions, akwai AZ, still akwai point of presence. Availability zones su ne data centers ɗin wanda muka magana. A kowace region za ka iya samun karanci biyu a kowane region. Wannan kenan. So idan muka zo na infrastructure, za mu ƙara bayani mu ga yadda suke. Kun ga wannan region ne, wannan kuma in blue shine availability zone. Availability zones su ne three, at least three data center for each, at most three data center for each region in that region. And then we have the point of presence. So daga point of presence za ka iya samun access to computer ka shiga cloud ɗin, ko kuma daga directly sometimes ma from regions, right, without going through point of presence. Edge locations kenan. So edge locations su ne kamar CDN a taƙaice kenan. So muka je kan hardware. Hardware su ne machines ɗin da ke cikin data centers ɗin. Wasu irin abubuwa ne a cikin data center da muke ta magana wanda suke da su all over these regions? Kun ga akwai routers, akwai silicon computers ne da very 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 unique computers, powerful computers. Akwai load balancers, sannan akwai servers ɗin da storage. So wannan computer servers ɗin ne, nan ga storage. This is abin da ke cikin. Sai internet access su ne abin da ke cikin data centers ɗinsu. So abubuwan da suke ba mu dama, ba sai ka sai computer, sai ka sai router, sai ka sai load balancer, sai ka sai internet ba, ba sai ka sai storage ba. Za ka iya amfani da su daga ko ina kake, daga gida ta browser ka iya shiga, ka iya amfani da wannan kwamfutocin da suke sawa. Kun ga they have a fully network infrastructure, so it's very reliable. They're all over the world. Wannan alal misali, you cannot have this by your own. If you have in kana using kamar one region, wani abu ya samu matsala, they are all over the world. Ka gane, kafin wannan abun in ba tashin alƙiyama ba, Allah na tuba, kafin duka wa'annan regions ɗin su zama down, right? Kafin su zama down, kaga ba ƙaramin annoba ba ce za ta iya kawo Duka a ce regions ɗin su down. That's why ake using cloud computing, because they are reliable. Za ka iya amfani da kowane region daga nan. Kana ko a Nigeria, za ka iya amfani da data center da ke Mumbai, za ka iya amfani da server da ke can wanda ka iya aje abu ciki idan tana, ko kuma ka sa a Singapore. So haka kenan, in kai developing app kake yi, alal misali, za ka iya sa shi as very close to your customers no matter where they are on the world, so that they have all the infrastructure all over the world. Za ka kuma iya using wannan infrastructure. So wannan a taƙaice shine AWS cloud computing. Kuma ku biyo mu gaba don mu ƙara samun fahimta ga abin da ake kiran wannan abu. Mun gode.